Bin nisa'i khaira, wato ku tausaya mu mata, ku riƙe su da alkhairin da suke yi, kuna ganin ƙoƙarinsu, kuna yaba musu. So nawa ne ka siyo wata atamfa ko ka canja wata waya, ka sayo matarka waya, cewa wahalan da ta yi na girki na wata 3, yau ga waya ka kawo mata. Kuna yi? Hmm? Kun yi shiru. Wahalan da ta yi na girki na wata 3, atamfata duk ta yi koɗe, to ga sabuwar atamfa. Allah miki albarka, mun gode da wani girki da muke ci muna ƙoshi, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, so uku a kowace rana. Kana son shayi, ta shiga kicin. Kana son kaza, ta shiga kicin. Kana yaba mata, kana ba ta ƙarfin gwiwa, ko sai ran da zai kuskure a ji ka buɗe wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yafruk mu'minun mu'mina in kariya minha khuluqan radiya minha akhar. Yace namiji baya kushe mace gaba ɗaya. Idan ta yi kuskure a wani gurin, wani gurin kuma za ka ga ta yi maka daidai. To sai ka dinga duba guda biyu. Ɗan adam bai shiga goma ba yi. Dole akwai inda yake da ƙoƙari, akwai inda bai da ƙoƙari. In ka zauna da mutum yau da gobe, za ka fahimci inda yake da ƙwarewa, inda yake da ƙoƙari, da inda bai da shi. Ko 'ya'yanka ne ka sa su a gaba, za ka iya fahimtar wannan. Wani aike ne ya kamata ka aiki wancan yaron? Wani aiki ne ya kamata ba za ka sa kowa ba sai wancan yaron? In dai kana da lura, za ka fahimci wannan ko akan 'ya'yanka. In dai abu kaza kake so buƙatar ka ta biya, to ka ce a kira maka wane, baya nan sai wane, a ce a'a, a bari ya dawo, domin shi wannan Allah hore masa. Inda wannan ne ka aika zai maka shirme. To ya kamata ka fahimci kowane mutum inda yake da ƙoƙari da inda yake da gazawa. Siffofin maza na gari na huɗu shine zama mai yafiya. Allah maɗaukaki yana fara cikin suratul Nur: wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum.